Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baya haka, yan uwa masu girma, muna sake muku maraba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muka saba kawo muku mai taken ibada a aikace. Kada mu manta dai, Salam TV Najeriya suka ɗauki nauyin kawo wannan shiri. Saboda haka duk mai son sabbin shirye-shirye irin waɗannan a sauran ibadoji sai ya danna ƙararrawa da yake ƙasan wannan bidiyo, zai kasance tare da mu a duk bidiyon da muka saka insha Allah. A yau za mu yi bayani akan zakka. Kamar yadda muka sani, zakka na ɗaya daga cikin manya-manyan shika-shikai na addinin musulunci, kuma ya zama wajibi ga duk wanda Allah ya bashi iko ya fitar da ita. Rashin fitar da ita na jawo fushin Allah subhanahu wataala. To da haka wajibi ne duk mutumin da yake da wannan hali ya fitar da ita. Ta kasance kamar ƴan uwa ce tsakanin sallah da zakka. Sama da sau 80 a Qur'ani Allah ya haɗa sallah da zakka. Saboda haka zakka na da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Daga cikin sharuɗan da suka cancanta suka zama wajibi sai sun cika kafin mutum ya fidda zakka shine sai kuɗinsa ya kai abin da ake cewa nisabi, sai ya kai wani gwargwadon adadi kafin ya zama da mutum zai fitar da zakka. Idan bai kai wannan adadin ba, to mutum ba zai fitar da zakka ba. Idan bai kai wannan adadin ba, mutum ba zai fitar da zakka ba. Abu na biyu, dukiyar da ka mallaka sai ta zagayo ta kai shekara guda a hannunka. Idan bata kai shekara ba, ko da ya kai adadin nisabin zakka, to mutum ba zai fitar da zakka ba. Sannan idan dabbobi ne, dabbar ta zama wato ba ta aiki bace ba, ba kamar shanu a ce wannan shanun aiki yake a gona, to wannan ba a fitar masa da zakka. Sannan ya zama ba ta zama wato ba mai kiwo bace ba. Ma'ana idan wannan dabba fita take ta yi kiwo wato a ƙasar Allah, to shine za a fitar mata da zakka. Mafi yawan abincinta a waje take ci, shine za a yi zakkarta. Amma duk yawan dabbobinka, idan ka killace su, kana kawo musu abinci, kana siyo musu dusa da ciyawa da sauran kayan abinci, to wannan ba za ka fitar musu da zakka ba. Amma idan ya kasance kasuwanci kake da su, to ko da a gida suke a killace, kana siya ne ka siyar, sun zama kamar urudut tijara, wato haja ta kasuwanci, to su ma wannan zaka fitar da zakka a cikin su in sun kai yawan abin da ake so a fitar. Za mu yi bayani a gaba insha Allahu. Abu na farko, zakka ta kayan ado, zinare da azurfa. Idan mutum yana da gold da ya kai dinare 20 ko azurfa da ta kai wato dirhami 200, to zai fitar musu da zakka. Ƙimarsa a yanzu idan a kuɗi ne, shi ma dai the same abin da zai fitar kenan, ya kai naira 4,157,860 a wannan shekarar kenan. Idan mutum ya mallaki wannan dukiya ko ya mallaki gold mai wannan ƙimar ko azurfa, to zai fitar musu da zakka. Amma sauran kayan kwalliya, wannan ba a fitar musu da zakka in ba gold ba ne ko azurfa. Idan kuɗi ne mutum yake da shi, ko da account ne ko receipt ne ko cash ne, to in dai sun kai 4,157,860, to in shekara ta zagayo zai fitar musu da zakka. Amma banda albashi. Ko da albashinka ya kai wannan adadi a shekara, in ka lissafa ba za ka fitar musu da zakka ba, sai dai in ka tara ka ajiye wannan kuɗin, to shine za ka fitar musu da zakka. Sai kayan amfanin gona. Su kuma amfanin gona, duk abin da ake iya cin sa, za a iya ci kuma za a iya ajiye shi, to wannan za a fitar masa da zakka. Kun ga kenan wato kayan fruit, kayan marmari ba sa ciki, kayan lambu ba sa ciki, saboda su ba za su ajiyu ba. Amma abin da muke ci kamar gero, dawa, shinkafa da masara da sauransu, to dukkanin waɗannan idan nisabin su ya kai wato kwano 60, to mutum shi ma zai fitar musu da zakka. Mutum zai fitar musu da zakka idan ya kai kwano 60. Idan wato ruwan sama aka yi, ma'ana noman damuna ne ba noman rani ba, to mutum zai fitar da kaso 20 cikin 100. Misali a ce kana da buhu 100, to za ka fidda wato buhu 20. Amma idan ya kasance wannan wato noma da kai irrigation kai, ma'ana noman rani ka je kai, ka sayi mai ka zuba a inji, ka jawo ruwa, ka yi ban ruwa, sannan abin ya fita, to a nan wajen za ka ba da kaso 10 cikin 100. Ma'ana idan kana da buhu 100, to kawai buhu 10 za ka bayar saboda wahalar da kai. Wannan shine wato abin da za mu ɗauka kenan a cikin noma, a cikin wato zakka ta amfanin gona.